Amma sai suka yi amfani da damar ta inda bata dace ba. Duk dama da ake ba wa mai mulki, kowace irin dama an ba wa Fir'aun. Wadda da wannan mulkin san zai ribaci rahamar Allah duniya da lahira. Duk wata dama da ake ba wa mai dukiya an ba wa Ƙaruna. Da da wannan dukiyar tasa zai ribaci duniya da lahira. Duk wata dama da ake samu a wajen masu mulki, Ƙaruna ya samu. Da ya zama waziru sidikin, da ya dace da duniyarsa da lahirarsa. Adawa, Allah ya ba su dama na ƙarfi da technology da kowace irin fasaha. Samudawa, Allah ya ba su waɗannan damammaki. Har yau idan ka je ka ga irin gidajen da suka yi, idan yau da injuna za a yi waɗannan gidajen, da su baka mamaki. Da su baka mamaki. Amma duka waɗannan damammaki da Allah ya ba su, sai suka yi amfani da su ta inda bai dace. Kamar shekaru 30, 35 da ya wuce, in ana karatu haka, masu ɗaukan karatu ba irin waɗannan ba ne. Kowa da rediyonsa da kaset ɗinsa. Wataƙila waɗancan yanzu ba za su iya ɗauka. Waɗannan masu yi yanzu za su wuce su ma ko ba za su wuce? Za su wuce. Duk dama ce. Wallahi duk dama ce. Dama ce. Idan lafiya ce, za ka tashi daga gida ka taho a zo a zauna a yi karatu da kai. Yadda muke maganan nan, akwai wani a kwance a asibiti ya fi wata 3, ko bakin gate bai taka ba. Kai da yau kake zirga-zirga inda kake so, dama ce ko ba dama ba ce? Dama ce. Yadda Annabi Suleiman ya samu wannan daman, yanzu wani mai mulki ya samu irin wannan daman, ba sai ya ta cin zalin mutane ba? Banda zalunci, wai fa ƙofar mai anguwa ma an kaɗa kuri'a bai ci ba, wai a cire mai anguwa. Wannan ba zalunci ba ne? Ba halinka ne zai sa a zaɓe ka ba? Don me mai anguwa zai je tilasta wa mutane a zaɓe ka? Ka yi abin da za a zaɓe ka mana. Idan akwai wani akwatin zaɓe kusa da gidan wani sarki ko hakimi, to idan fa bai ci wannan akwatin ba, to za a cire hakimi. Wannan demokradiyya ne? Zalunci ne. Zalunci ne. To kaga yadda suka samu ƙarfin iko, amma wallahi lahira suka nema, Allah suka nema. Lahira suka nema, Allah suka bi da mulki. Falamma ra'ahu mustaqirran indahu, lokacin da ya ga gadon gashi tabbaci a gabansa, qala hadha min fadli rabbi, sai ya ce wannan falala ce ta Ubangiji na. Wannan masinjan da kaga idan ka fito zai buɗe ma ƙofa, ya ce ma yallaɓoi sannu da zuwa, ina kwana yallaɓoi, yayi iyalai yallaɓoi, na ji kaman ka kira ni. Inda fa Allah ya ga dama da ubanka ne masinjan, zai yi ko ba zai yi ba? Da kai ne masinjan, zai yi ko ba zai yi ba? To wani haka zai kai, baba me kake yi a nan? Ya kai sa'an ubansa masinjan. Ba dai don ya samu mulki ba ne? Ba don ya samu dama ba ne?
Allah ya saka mana.
Akwai wadda aka gaya mana katin waya ya aika ya siyo mishi irin na dubu dubu ɗin nan, dattijon ya je ya siyo na ɗari biyar biyar, ya dinga zagin dattijon, "You are very stupid, kaza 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 kaza," akan katin waya. Yanzu ya yi ritaya. Kasan duk irin wannan marasa mutunci, ritaya ne maganin su. Ritaya ne maganin su. Eh, Allah, wani in yayi ritayan kana ganin shi abin tausayi, baka san rashin arzikin da yayi ba. Haka ne, yanzu yayi ritaya. Haka ne. To kar ka yadda, kar ka yadda wata dama Allah ya baka ka walakanta wani. Amma ka yi amfani da damar, ka yi amfani da damar Nemi lahira. Ka yi amfani da damar ka nemi lahira. Haza min fadli rabbi, ya ce wannan falala ce ta Ubangiji na, liyabluwani, don ya jarabce ni, a ashkur am akfur, zan yi godiya ko zan yi butulci. Kun ji abin da Annabi Sulaiman ya ce? Idan kaga gwamna a jihar su, a jihar ya fi kowa ilimi ne? Ya fi kowa kuɗi ne? Asalin gida da ya fito, asalin gidansu ya fi gidan kowa ne? Ba haka ba ne. In kaga shugaban ƙasa a ƙasa, duk 'yan ƙasan ya fi su ilimi ne? Ya fi su kuɗi ne? Dama ce Allah ya bashi. Dama ce Allah ya bashi. To wadda bai fahimci rayuwa ba, bai fahimci al'amarin Allah ba, shi in ya samu dama, to ya samu hanyar cin zalin jama'a. To shi da ya ga ga su ifiritu, duka abin da ya ce su yi da su yi. Ga su wannan allazi indahu ilmun min alkitab, duk abin da ya ce su yi da su yi. Ga tsuntsaye, ga aljanu, ga komai. Sai ya ce wannan falala ce ta Ubangiji na domin ya jarabce ni. Ko matarka ce a gida, ka zo ka yi faɗa, ka yi faɗa, wata kaga ta koma tana ta kuka. Falala ce kawai. Inda Allah ya yi ta da buɗe ido irinka, da zama auren zai yiwu? Saboda kar ka zalunce ta, kar ka zalunce ta. Inda Allah ya ga dama, da yanzu kai ma kana gidan wani. Haka ne kuma haka ba? Haka ne. Sai ya yi ka mace, ana tafsiri kana shirya kayan shan ruwa. Duk wadda ka fi shi, duk wadda ka fi shi, kar ka zalunce shi. Duk wadda kake gaba da shi, ƙarfi ne, dukiya ce, lafiya ce, wani mukami ne, duk in kana gaba da wani, kar wannan daman ta sa ka zalunci wani.